أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Na'am.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko so kuke ne ku rinka tambayar annabinku, kama su ila Musa min qabl, kamar irin yadda aka tambayi Annabi Musa a baya? Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda yayi musayar imani da kafirci, faqad dalla sawa as-sabil, to wannan ya bata daga tsakiyar hanya. Wannan ayar babban abin da take karantarwa shine musulmi ya zama yana da ladabi a wajen tambaya. Ba komi ake tambaya ba, ba kowa ake tambaya ba, kuma ba koyaushe ake tambaya ba, amma tambaya tana nan a musulunci. Haka idan za ka yi tambaya a musulunci, ka sani akwai ƙa'idoji da laduba akan tambaya. Ba kowa ake tambaya ba. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Idan ba ku sani ba, masana kaɗai za ku tambaya. Haka ka tantance malamin da za ka yi tambaya a wurinsa wajen tsoron Allahnsa, wajen iliminsa. Waɗannan abubuwan guda biyu. Akwai mutumin da yake da ilimi, amma kai ma kafin shi girma a wurin Allah, saboda iliminsa na banza ne, baya tsoron Allah. Zai iya faɗar komi, ya ajiye ilimin a gefe, ya juya karatun. Akwai kuma wanda akwai tsantsan tsoron Allah da rawani, amma ba karatu. Irin wannan shi kuma karka tambaye shi, saboda bai zama ahlul zikir ba. Waɗannan abubuwa guda biyu idan suka cika, shine zaka tambayi mutum, shine zaka yi tambaya. Sannan kuma ka sani ba akan komi ake tambaya ba, sai abin da ka san da cewa domin ka nemi sani ne. Saboda cewa Allah yi in kuntum la ta'lamun, idan ku ne ba ku sani ba. Idan ka sani, kar ka yi tambaya don ka ɗana malamin ka ji shi ya nasa ra'ayin yake. Sannan kar ka yi tambaya wani ya gaya maka amsa, yanzu ka sani, kai kuma sai ka zo kana tambayan wannan don kana neman mai sauƙi. Allah ce a'a, in kuntum la ta'lamun, in baka sani bane. Ka riga ka tambaya, an gaya maka ka sani, kuma ka zo kana ƙara tambaya, baka sani bane kake tambaya, saboda wancan bai maka daɗi ba. Don haka kai kana so addinin Allah ka rinka zaɓen irin wanda ya dace da son ranka ne. Allah ko sai ya bar gaskiya, sai ya bi wanda kake so. Sannan ba koyaushe ake tambaya ba. Ya cancanta ka tambaye shi kuma baka sani ba, amma akwai yanayin da ka san bai kamata ka yi tambaya ba. Akwai yanayin da ya kamata ka yi ladabi wa wanda za ka tambaya, ka yi ladabi wa irin matsalar da za ka yi tambaya a kanta. Tambayar da ka san na neman sani ne, tambayar da ka san za ka sani, amma in ka sani zai maka amfani ne. Akwai tambayoyin da ake tambaya wanda ba za su yi muku amfanin komi ba. Shine abin da Shekul Islam yake cewa ma la yadurruka jahluhu wa la yanfa'uka ilmuhu. Don ka sani ba zai kara maka komi ba, don baka sani ba kuma bai rage ka da komi ba. Irin wannan karkai ma yi tambaya akai. Ina fata an gane wannan. Sana abu na gaba, idan za ka yi tambaya kuma, ka tambaya wato a irin hai'a, yanayin da ya dace. Akwai tambaya ta rashin ladabi, musamman kuma a zamanin yanzu da muke da social media. Ya zama kana da ladabi akan malamin da za ka yi masa tambaya, saboda wanda har Allah da kansa Alkur'ani ya ce ka tambaye shi, ya kamata ka girmama shi. Duk wanda Alkur'ani ya yi reference gare shi, ya ce in baka sani ba, in ji Alkur'ani, ka je ka tambaye shi, ya kamata ka girmama shi gwargwadon yadda kake girmama Alkur'anin da ya ce ka tambaye shi. Akwai tambayoyin da Allah baya son irinsu. Irin waɗannan tambayoyi kamar bincike akan abin da shari'a ba ta yi magana a kai ba, kuma ba a nemi dole sai ka sani ba, ka ce kai sai ka tambaya, shin yaya kaza, yaya kaza, irin tambayan neman kwakwaf ɗin nan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, ya ce: "Zaruni ma taraktukum." Duk abin da kuka ji na yi shiru, kuma ku yi shiru. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, domin abin da ya halaka yan baya shine kathratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, yawan tambaya da sabawa. Za su yi tambaya amma ba za su yi aiki da shi ba. An fahimci wannan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yawan tambaya sai in tambaya tana da amfani. Ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na Al-Mughira ibn Shu'ba, ya ce Allah ya yarda muku da abu uku, ya kuma hana ku abu uku. Daga cikin abin da ya hana ku shine qila wa qala, jita jita, ai an ce kaza, ai an irin yada irin wayannan maganganu. Daga kaga wani abu kai ma ka watsa, kun bai da tabbas, musamman ma akan addini. An ce an yi abu kaza akwai falala, a karanta sau kaza a maimaita, in kai kai sharing sau bakwai, duk wanda ya zai ga kaza a wurin Annabi, za su yi hannu da shi. Ƙaryar banza. Sai mutum ya tura, kuma sai ya gama tura fa sai ya turo maka ya ce, "Malam, wannan ya inganta?" Bayan ya riga ya tura. Irin waɗannan tun daga farko kar ma ka fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya son kila wa kala sai abin da ya tabbata. Wa ida'atal mal, Allah ya hana barnata dukiya, duk abin da ba mai amfani ba kar ka kashe kuɗinka a kai. Sannan wa kathrata su'al, yawan tambaya. Sannan hadisi ya tabbata daga wato Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna min a'zamil muslimina fil muslimina jurman." Ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa laifi a cikin musulmi shine rajulun sa'ala an mas'alatin lam tuharram fa hurrimat min ajli mas'alatihi. Wata mas'ala da da ba a ce haram ba, shi kuma garin bincikensa har aka haramta wa mutane. Duk abin da ka ji an yi shiru, kai shiru. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda al-Imam Daraqutni ya ruwaito daga wato sahabin nan Abu Tha'laba al-Khushani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna Allah farada fara'ida fala tudayyi'uha, wa hadda hududan fala ta'taduha, wa sakata an ashiya'a ghayra nisyanin rahmatan bikum fala tas'alu anha." Akwai abubuwan da Allah ya yi shiru a kansu, ba wai don Allah ya manta ba ne, don haka kuma kar ku tambaya. Yadda Allah ya yi shiru kuma ku yi shiru. Sai ka zo ka ce sai an gaya maka me ma'anan alif lam mim. Kai ne wa? Me alif din, me lam din? Eh, akwai ijtihadi da waɗansu malamai suka yi, amma dole sai ka sani. In ka sani, me zai kara maka? An fahimci wannan da kyau? Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke da ladabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, yace: "Ma ra'aitu qauman khairan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Yace ban taba ganin mutanen da suke da alheri irin sahabban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da ladabi akan tambaya. Yace: "Ma sa'aluhu illa an ithnatay ashrata mas'alatan kulluha fil Qur'an." Su ba su tambaye shi ba sai tambaya guda 12 kadai, kuma duka a cikin Alqur'ani. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi, yas'alunaka anil khamri wal maisir, wa yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil Anfal. Dukkan su ya ce guda 12 suna nan a cikin Alqur'ani, zaka gani saboda ladabi irin nasu. Da shi da Albara ibn Azib, ya ce akwai abin da ina so in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi zan shekara ina kallon shi ina so in tambaya, amma saboda haiba da tsoron abin da Allah ya ce sai in ta haƙuri har sai ɗan ƙauye in ya zo ya tambaya sai in ji. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum." Kar ku tambayi wani abin da in aka ba ku amsa ma fa cutar da ku zai yi. Inda za ku yi shiru idan abin buƙatar ku sani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaya muku. To yanzu babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wakilansa da kuma magadansa, su ne malamai. Mu girmama malamai a wajen tambaya. Idan za ka yi tambaya ga malami, ka tace tambayar, ka tace lafazin tambayar. Sannan kana yin tambaya, ka yi ladabi a cikin tambaya. Don malami bai baka amsa ba, kar ka ji haushi, ba dolensa ba ne sai ya baka amsa. Akwai tambayar da zaka yi wani malami yana jin kokonto ne, don haka sai ya shiru, sai ka ce malamin baya son amsa tambaya. Ta yiwu bai da lokaci, ta yiwu kana katse shi ana cikin karatu, kana daga hannunka, shi ya bar abin da yake ya baka amsa. Ta yiwu ka yi tambaya ka turo, kana so ya bar abin da yake duka ya ki ya buɗe, kuma ya buɗe karanta dole ya baka amsa. Yanzu in bai yana da girman kai. Duk wannan yana daga cikin rashin ladabi.
A wajen tambaya a Musulunci ana so mu zama muna da ladabi a wajen tambaya, kuma mu tambayi abin da mun tambaya da gaske don muna so mu sani ne, sannan kuma idan mun sani mu yi aiki da shi, domin kar kai ta tambaya akan abin da ka san fa ba aiki da shi za ka yi ba. Aisha radiyallahu anha, ita da ɗalibinta Masruq, yana yawan tambayanta, ta ce masa, "Kai, lima tukthiru hujjatallahi ala nafsik? Me yasa kake ta tara wa kanka hujjar Allah ne? Awa kullama sa'altani amilta biha? Duk abin da kake tambaya kana aiki da shi ne ka?" Ba fa duk abin da mutum yake tambaya ma aiki da shi zai yi ba. Mu ji tsoron Allah, mu tantance me za mu tambaya, wa za mu tambaya, yaushe za mu tambaya, kuma a wani yanayi za mu tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.